Na ɗauki mutum huɗu. Kaga yanzu a taƙaice dai. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, abinda nake so in nuna muku, ina so in nuna muku yanda za ku yi conference call, ma'ana yanda za ku tattauna mutane fiye da ɗaya zuwa 10, ku haɗu a lokaci ɗaya kuna magana a lokaci ɗaya. Amma kafin nuna muku yanda za a yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura zuwa ga abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ka amsa iya gwargwadon abin da muka sani. Kamar yadda na muku magana a farko shine zan nuna mana yadda za mu yi conference call ta cikin WhatsApp. Ma'ana misali, kana da mutane da yawa, akwai muhimman shawarwari da kake so ka yi da kai da 'yan uwanka. Wani na Lagos, wani na Abuja, wani na Maiduguri, wani na kaza, wani na kaza. To ta yaya za ku tattauna wannan? Wannan tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci. To kun ga za ku iya amfani da hanya mafi sauƙi ku tattauna a lokaci guda. Kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, kowa na ganin kowa. To hanyar da za ka bi shine ta WhatsApp ne za a yi wannan tattaunawa. Akwai hanyoyi da dama, yanzu zamani ya zo an ci gaba. Akwai hanyoyi da dama wanda za ku iya tattaunawa ku riƙa zumunci ga 'yan uwanku idan kuka bi abun cikin sauƙi. Abin da za ka yi da farko shine sai ka zo ka shiga cikin, misali kai wanda kake ra'ayin ka haɗa abun, ko ma waye wanda yake so ya haɗa wannan conference meeting ɗin. Abin da za ka yi kawai, za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Misali za ka je ka ƙirƙiri group. Misali za ka creating group ne wanda za ka haɗa duk wanda kake so a kai. Idan ka haɗa su a kai, to shine za ka yi amfani da wannan dama ka same su. Misali bari in shiga wannan group ɗin nawa. Idan na shiga wannan group ɗin misali kamar haka, to kun ga abu na gaba da za ka yi nan gurin, za ka zo ka danna wajen alaman kira ɗin nan kamar haka. To kun gani, yanzu abin da za ka yi na gaba nan gurin, sai ka zo ka yi selecting wanda kake so ka yi selecting. Za ka yi selecting wanda kake so ku yi magana da shi. Idan za ka create room ne ma wanda za ka iya tafiya daga nan direct ka tafi ya kai ka Facebook. Idan ka creating daga nan zai ce continue ka zuwa can zuwa Messenger, za ka haɗa mutanenka akan Messenger Facebook. To ba shi nake so nuna muku ba, yanda za ka yi amfani da wannan da WhatsApp, tunda yanzu kusan kowa da shi yake amfani komai da komai. Misali sai ka zo ka yi selecting ko mutum nawa kake so, duk wanda ka ɗauka za ka ga gashi nan ya fito a sama. Misali wanda ka san naka dai wanda za ku yi, sai ka zazzaɓi cikinsu. Idan ka shiga za ka zazzaɓa ko mutum nawa kake so, za ka haɗa su a ciki. Idan ka haɗa mutanen a ciki a hankali za ka ga cewa shine sai ka kira su bayan ka haɗa. Misali kun ga yanzu a taƙaice na ɗauki mutum huɗu. Kaga yanzu a taƙaice ga dai, bari dai in bari haka, gashi nan mutum bakwai. Na ɗibi mutum shida. Abinda za ka yi kawai, ka ga wani zaɓi nan ya baka zaɓin kiran waya, ka kira ku ɗaga duka, kowa zai ji kowa a lokaci ɗaya aka yi picking za ku tattauna. Wannan mai alamar bakin bidiyon kuma shi za ka zo ka danna, shi ne zai haɗa ka da kowa da kowa. Misali sai ka zo ka danna a kan shi kamar haka. Idan ka danna ka gani, ka ga yanzu ga su nan duka gashi nan yana kira kowa, za ka ga abun ya fara wannan, yanzu kowa zai ji ringing nan. Ka gani, to ba buƙata na su ɗauka ba. To wannan hanyar shine za ka bi, hanya mafi sauƙi ka haɗa conference call ku tattauna da ƴan uwa da abokan arzika. Idan wannan bidiyon ya burge ka, to da Allah kada ka manta ka danna mana like, sannan kai mana share zuwa ga social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka ansa.